العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ce isfanak anan, ko ka ce isfanak, ko ka ce sfanak, ko ka ce isbanak, duk suna ne. Wato alayyahu. Alayyahu yana daga cikin ganye da muka sani ko ana miya da shi, ana kwaɗa da shi, ana salad da shi, ana kuma ma cinsa haka. To ganye ne wanda yake da matuƙar sirri sosai. Yace baridun raɗabun, ya saɓawa abin da malamai suka faɗa a kansa, don yawancin malaman dubu abin da suka faɗa a kansa mutadil ne. Amma mu bar shi haka tunda ya ce baridun raɗabun, mu tafi a haka. Sai dai in ka shiga littattafai kaga an ce mu'tadil ne, karka damu. An gane ko? To shi wannan alayyahu ɗin ganiyun bil vitaminiyat, mawadaci ne, ya wadatu da vitaminai, musamman vitamin A da B sun yawa a cikinsa. Sannan ina da protein da yawa, shi isa ma yake da matsala ga dukkan mutumin da yake da larurar da aka ce kar ya ci protein. To i kiyaye alayyahu, dan ya ƙunshi protein masu yawan gaske. Ice wal ma'adini, da ma'adanai, ahammuha alhadid. Mafi muhimmancin vitaminan, wato ma'adanan da suke cikin alayyahu, shine iron. Iron burguje ne na jini, yana cikin burgujen jini. Idan aka rasa iron a jikin mutum, dole a ga alamun rashin jini a jikinsa. To alayyahu ya ƙunshi iron. To shi ma mutanen da ba a son iron yawa a jikinsu, ana hana su cin protein, kamar mutanen da suke da matsalar uric acid. To ana cewa kar su ci alayyahu, yana daga cikin abin da ake hana su ci. An gane ko? Sannan ina da kibrit, sulfur kenan aka ce kibrit, sulfur kenan. Ina da matuƙar sulfur wal phosphor, ina da phosphor. Waɗannan ma'adanai ne masu haɗarin gaske, suna daga cikin manya-manyan antibiotic a cikin jiki. Da haka suna da haɗari. Idan mutum ina da allergy da su, to kar ya amfani da alayyahu. Ina daga cikin abin da zai kiyaye kar ya ci alayyahu idan kana da haɗari da sulfur. Haɗarin sulfur shine irin matsalar nan da take bayyana a jikin mutum kamar ƙunan wuta. In aka kai ka asibiti, kamar misali asibitin Malam Aminu, ɓangaren hatsarin sulfur, aka nuna ma hotunan mutanen da sulfur ta yi wa illa, Allah ya ka ɗauka gobara suka shiga. Sai ka ɗauka gobara mutum ya shiga yi haka, nan ko sulfur ce kawai. An gane ko? To da haka shi alayyahu ina da matuƙar amfani, amma ina da tsada, wato ina da ma'adanai masu tsada. Dole sai ka san waye kai wajen cinsa, kamar kabeji ne. Kabeji dole sai ka san waye kai wajen cin kabeji, duk da matuƙar amfaninsa. Akwai wannan iya ci kabeji ba zai iya kwana lafiya ba, ba zai iya kwana lafiya ba. To da haka sai a kula da wannan. Ya ce jahidun likhushunatul halqi. Ya ce alayyahu yana da matuƙar amfani wajen tafiyar da irin matsalar kaushin maƙoshin nan. Akwai wata illa da take kawo kausasar sansantsa. Yana daga cikin sansantsar da ba a so su kausasa, maƙoshi ba a so ya kaushi. In ya kaushi, to za ka samu matsala. Abu na farko da za ka fara samu shine dashewar murya. To in fa aka ci gaba, to abubuwa za su zo, har ɗaukewar muryar ma za ta iya zuwa. Sannan kuma za ka samu wato ƙaiƙayi na tsayawar abubuwan da ba a so su tsaya, shi kuma jikinka yana ƙoƙarin kawar da su. Wannan reacting ɗin sai baka tari, kai ta tari, kai ta tari. Daga ƙarshe Ai ta gwaje-gwaje a rasa daga inda tarin yake. Da likitan makogwaro ya duba, sai ga kaushi ne a makogwaro. To shi alayyahu yana maganin irin wannan kaushin makogwaro ɗin, wasadar da kaushin ƙirji. Aka ce kaushin ƙirji, wato branches ɗin na bronchitis. So su ne ƙirji a nan, abin da ake nufi kenan. Yadda ya kausasa wannan, haka zai iya tafiya, ya tafi, ya tafi, ya kausasa su. Shi wannan illar kaman ana samun infection wannan suke haifar da irin wannan matsalolin. To alayyahu yana maganin wannan. Na'am.
Wanda ya sami wannan matsala muryarsa ta gashi.
Na'am.
Shi ta yaya zai yi?
Shine, ok, ta yaya zai amfani da alayyahu? Ana haɗa shi da zuma, sai ka matsi ruwansa ka haɗa da zuma, sai ka rinƙa lasa lu'uk. Haka ake masa. In ka kirɓa shi, sai ka matse, ka sa ruwa, sai ka sa zuma, sai ka cakuɗa, to sai ka rinƙa lasa. In Allah da zai tafi har ƙirjin ma. Mulayyinun lil badan, amosani yana sakin ciki. In ciki ya bushe, ana kashi da ƙyar da nishi kafin a yi ba haya. To in aka samu alayyahu, ina maganin wannan. To amma in ana so ya yi maganin wannan, to kar a sa masa komai, kar a sa masa komai. Ma'ana kar ka kwaɗanta shi, kar ka sa shi a miya, ba haka ake nufi ba. Sai ka yanyanka shi ka ci haka bayan ka tsaftace shi. Sannan ɗanyensa shi ne kar a sa komai, kar a taɓa shi. To iya bayanin da malam yi kenan a alayyahu. Shi ma naga saboda muhimmancin sa mu ɗan daɗa kallon sa ko kamar yadda muka faɗa, ispanak ko spanak haka. Alayyahu ina daga cikin kwarran tsirrai kamar yadda muka faɗa waɗanda ake amfani da su kai tsaye ko kuma a yi miya da su ko a yi kwaɗa da su da sauransu. Mafi kyawunsa shine kore shar wannan, saboda kore har duhu yake yi. Wannan shine mafi kyau. An gane? Za ku ga alayyahu wani yalo yalo, a bai koshi ba wannan. Wani fari fari, a wannan bai koshi ba, duk kule shi. Amma an ka gan shi kore shar har wani duhu duhu yake, to wannan ya koshi. An gane?
Wanda ya cika girma da yawa.
Aka bar shi ya girma da yawa, ya riƙa ya ragu. Shi tsiro da ake amfani da shi da ya riƙa, to ya ragu a amfani, ya ragu a amfani. Ina yaransa ko matashinsa ya fi amfani. An gane ko? Akwai kuma tsirran da aka fi so sai sun fara furanni, sannan nan suka fi amfani. An gane ko? Amma duk wanda ya fara zuba 'ya'ya bayan furanni, to ya riga ya riƙa. To kamar yadda muka faɗa, shi mu'tadil ne, shi ne abin da malamai suka fi sani a kai. To malam yake cewa yanfa'u min jami'i amradis sadari, ba kawai kushunatus sadari, wato halki da kushunatus sadari ba, a duk abin da ya shafi matsala ta ƙirji, to yana da amfani a nan. Wal iltihabat, da kuma duk inda iltihab yake. Iltihab shine inflammatory, kamar a ce ta ciki an samu daɗewa a guri kaza, an samu daɗewa a guri kaza, an samu daɗewa a guri kaza. To shi alayyahu yana da wannan, saboda waɗannan zaratan ma'adanan da ya kunsa antibiotic ne masu tasirin gaske. Saboda haka ina maganin irin waɗannan. Alayyahu yana maganin wato ciwo na ƙishirwa. In aka ce maganin ƙishirwa, ba za ka gane komai ba, amma aka ce maganin ciwon ƙishirwa, to za ka fi ganewa. Me na faɗa kenan? Akwai ciwo na ƙishirwa, shine ƙishirwa da shan ruwa baya warkarwa, to ta zama ciwo. An gane? To alayyahu yana magance irin wannan ciwo na ƙishirwa. Yana maganin Cututtukan da ake kira shawara, an gane ko? Ina maganin matsalar matsarmama, matsalolin matsarmama kamar toshewar matsarma ko tsakuwar matsarmama, to yana maganin wannan. Yana maganin kowane irin zazzaɓi. Ice idan ka matsi ruwan alayyahu ka haɗa da zuma, to za ka kawar da shawara sosai. Kun gane? Wani syrup ne. Ice ka jajjaga alayyahu ɗin, ka sa shi a majajjagi, ka jajjaga, ka matsi ruwansa, ka tace, sai ka haɗa da sukari ko ka haɗa da zuma. To ya zahabul yarqan, yana tafiyar da yarqan, shawara. Shawara wacce take sa kala a ido, ita ake kira yarqan. Wanda kana kallon idon mutum zaka kore shar, kai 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 kai, me isa mai idanka ko yalo shar, to wannan ita ake kira yarqan. Walhasa, wannan ruwan da ka haɗa yana maganin tsakuwa, tsakuwar matsarmama ko tsakuwar ƙoda. Ina farfasa ta. Usulul bawl, wannan maganin da ka haɗa ina maganin wahalar fitsari, kamar a ce in zai je fitsari sai da ƙyar, ko kuma ma fitsarin ya tsare. Kun san akwai wata matsala ta prostate, in ta zo da tsautsayi prostate ɗin mutum ya kulle, shikenan sai an sa masa katata, fitsari sai ya ƙi zuwa, sai an sa masa katata. To taimakon gaggawa, ka samo alayyahu maza, ka jajjaga, ka matse ruwansa, sai ka haɗa masa da zuma, in ba zuma ka haɗa da siga, kawai ka bashi ya sha. In ya sha, insha Allah ta'ala fitsari zai zo, zai saki fitsari. To wannan shine alayyahu. To duk wanda yake da ciwo kamar yadda muka faɗa na ciwon ƙashi kamar uric acid ko ciwon baya, to kiyaye alayyahu. An gane ko? Wannan shine ɗan ƙarin bayanin da muka ɗauka a cikin wannan littafin na alayyahu. Ina da lokaci. Sai ice akwai wani, na'am.
Malam, shi kamar misali wannan mai kidney stone yadda sai ya amfani da shi?
Shine aka ce a jajjaga rubun alayyahun a masu ruwansa, a haɗa da zuma ko da siga. Ba ka yi syrup ba? Wataƙila ka ce dose ɗin ko? Yawwa. To shi dose ɗinsa kamar yadda suka kawo gashi nan, wa shurbatuhu, yadda ake shansa, ƙa'idar shansa kenan, kar ta wuce wato asharata darahim, dirhami 10, sai ka ce gram 20, babban cokali 2 kenan. Babban cokali 2 ta iya yi duk bayan cin abinci, wannan babu laifi. An gane ko? Allah ya samu dace.